Sojojin Amurka sun shigo Najeriya. Wannan shi ne kanun labarai da muke tafe da shi a halin yanzu. Kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku mana like, ku yi share domin al'umma su amfana. Rundunar sojin Amurka ta sun iso Najeriya domin gudanar da wani aiki na musamman da suka kira cewa za su yaƙi 'yan Boko Haram da kuma masu kidnapping a cikin ƙasar ta Najeriya. A wata sanarwa da Amurkan ta bayar cewa wani sashi na sojojinsu sun iso Najeriya ne domin su yaƙi 'yan ta'adda da suka addabi ita Najeriya. Sai dai a ta ɓangaren Najeriya, yayin da BBC Hausa suka wallafa a shafinsu cewa ministan tsaron Najeriya, wato Janar Christopher Musa, ya ce sojojin sun iso Najeriya ne, kuma ba wai duka ba ne suka iso Najeriya, 'yan kaɗan ne suka zo domin su ba da horo wa sojojin Najeriya da kuma dabarbarun yaƙi, ta yadda za su yi amfani da dabarun da za su koya da horon da za a ba su domin su yaƙi 'yan ta'adda a duk lokacin da buƙatar hakan ta taso, musamman halin da ake ciki na taɓarɓarewar rashin tsaro a wasu sassan Najeriya, musamman arewacin Najeriya da ake fama da ta'addanci na Boko Haram da kidnapping da sauran muggan ayyukan da 'yan ta'adda suke aikatawa. Yayin da sojojin Najeriya, sojojin Nijar ɗin za su horar da sojojin Najeriya, ana sa ran sojojin Najeriya za su samu sabbin fasaha da sojojin Amurka suke da shi wajen yaƙan ta'addanci da kuma shafe 'yan ta'adda daga doron ƙasa. To a wannan dai muna cewa Allah Ubangiji ya ba wa sojojin namu nasara, ya ba su kariya daga dukkan wani abu mai cutarwa, sannan ya taimake su a dukkan harkokinsu da za su yi na ba da tsaro wa al'umman ƙasa da ma ƙasar gaba ɗaya. Wannan rashin tsaro da muke fama da shi a ƙasar nan, muna addu'a Allah Ubangiji ya kawo mana ƙarshensa, domin sojojin Amurka ba ƙarshen ta'addancin da su kawo mana ba, Allah ne kaɗai zai mana maganin wannan ta'addanci. Kasancewar hali yadda abubuwa suke tafiya a wasu ƙasashe da muke gani inda Amurkan ta mamaya, babu yadda za a yi ɗan Najeriya mai hankali a bashi bayanin cewa Amurka za ta taimaka wa Najeriya wurin yaƙar ta'addanci, sannan kuma ɗan Najeriya ya amince a matsayinsa na ɗan adam mai hankali. Kamar yadda dai shi ministan tsaro na ƙasa, wato mai girma Christopher Musa, ya faɗa, to sai dai mu ce Allah Ubangiji ya taimaka ya sa da gaske kamar yadda aka ayyana ɗin za su horar da 'yan Najeriya ne, abin ya tsaya a iya horarwa. Allah ya kare mana sojojinmu, Allah ya kare mana Najeriya, Allah ya kare mana Afirka da ma duniya baki ɗaya a duk inda ɗan adam yake rayuwa. Allah sa kowa ya ci gaba da rayuwarsa cikin salama.